Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Shine zaɓi na kashi na 9. To ba su suka dawo ba sai guraren ƙarfe 5 ɗin yamma. Ta inda ya fita ta nan ya shigo. Da ƙyar yake kwasar takwabin yake kaiwa ciki har ya gama. Kallon shi tai tana cewa, kafin gobe ka gama sallama da duk wanda kuke magana da shi, saboda idan muka fara babu fita. Kai gida mata yana mai cewar, yanzu me za mu fara yi? Lokacin tafiya na yi, sai gobe. Da haka ta ɓace. Kwanciya akan three-seater ɗin falon yana sauke ajiyar zuciya. A gaje ya tashi ya wuce main falo. Ummi da fitowarta daga kicin kenan ta tsaya tana kallon ɗan nata. Tausayinsa ne ya kama ta lokaci ɗaya ganin yadda ya rame, ga wani sajin da ya ajiye, kai kace mahaukaci ne. Goge hawayen da ya zubo mata ta yi tana cewa, Mansur, ta kira sunan shi a hankali. Juyawa yana cewa, Ummi, ai ban ganki ba, ina yini? Mansur, ina ko zaka gani? Mansur, ka duba yadda lokaci ɗaya ka koma. Ajiyar zuciya ya sauke yana mai zuwa gurin da take, dafa kafaɗar ta yana cewa, Ummi, komai zai dawo normal insha Allah. Addu'ar ki kawai nake buƙata. Kullum ina cikin yi muku addu'a. Sai dai na ƙara akan wanda nake muku. Ummi ta yi maganar a sanye. Ganin ana gab da shiga sallah ne yasa ya ce, Ummi, bari na dawo daga masallaci, za mu magana da ke da Daddy. Daga haka ya wuce masallaci. Dawowar shi daga Indiya kenan shi da Daddy. Amma ni ce ta zauna a gefensa tana cewa, Nasir, ya jikin? Alhamdulillah, yi maganar yana kau da kai. Safina ce ta dubi Daddy kana ta ce, Daddy, ni zan fita, akwai birthday party da nake da shi. Duban ta yi na wasu seconds, kayan da yake jikinta a baya ce, sai ta ɗaura veil ɗin a kai. Idan ka ganta zaka rantse mutum ne kirki ce. Murmushin da ya fi kuka ciwo yayi kafin ya nuna mata hanyar ɗakin ta. A kausashe ce, babu inda zaki je, Safina. Gyara tsayuwar ta tana cewa, so kuke ku ɗaura min hypertension irin yadda kuka ɗaura ya Nas? To babu wanda ya sai hana ni abin da raina ke so. Kuma maganar fita, sai na fita. Dama kawai na faɗa muku ne don kar ku ce na muku rashin kunya. Ta yi magana tana tauna cingom. Wani maɗacin yawu Daddy da Amani suka haɗiye. Ashraf ne ya ce, amma Safina, kin san abin da kike kuwa babu kyau? Wani banza rara ta watsa masa tana cewa, Ashraf, idan baka daina shiga harka na a gidan nan ba, mai raba ni da kai sai Allah, idiot kawai. Shiru falon yayi saboda sun san halin Safina, suna mata maganar da bai mata ba sai ta zage ka yanzu, kuma in suka ce za su rama sai abin ya ɓaci. Duban Nasir te tana cewa, Big Bros, ni kam na tafi birthday party din amma. Duban Nasir te tana cewa, Big Bros, ni kam na tafi birthday party din Arman, wannan friend ɗin nawa. Kai kawai ya gyaɗa mata, daga haka ta fita daga falon. Daddy ne ya ce, Nasir, ina laifin ka hana ta kuma? Tashi yana mai cewa, don Allah kuma haƙuri, da wane zan ji ne wai? Damuwar ku ko na zuciyata? Kun hana ni abin da raina ke so, yanzu kuma ku ɗaura min wata damuwar. Ya kai ƙarshen maganar yana wuce a ɗakinsa direct. Kuka Amani ta fashe da shi tana duban Ashraf. Tashi yana wuce shi ma ɗakinsa. Daddy ne zo ya rungume ta sosai take kukan, kafin ka ce me tuni jikinta ya ɗau zazzaɓi, numfashinta ya fara ɗaukewa. Kiran Nasir yake yi, Nasir, Nasir, Nasir! Ta gudu suka fita shi da Ashraf kusan a tare. Daddy, me ya faru? Ya yi maganar a rikice yana kallon yadda lokaci ɗaya jikin Amani ya zafi. Kuna tafiya ta fara kuka, shine jikinta ya fara rawa kuma. Maganar ya katse lokacin da suka ga jini a gefen bakinta. Kuka Ashraf ya fashe da shi yana cewa, Amani, ki tashi, ni kam ina son ki, karki mutu ki bar mu. Wani mugun kallo Nasir ya wurga masa, ji kake yi shiru yana kallon sa. Ɗaukar ta Nasir ya yana nufin bedroom ɗinta. Duban Ashraf ya kana ce, ɗauko min kit da sauri. A hanzarce ya fita. Daddy ne ce, Nasir, me yake damunta? Shiru ya dan shi kanshi bai san me ke damunta ba, sai ya duba. Amma yana tunanin kamar ciwon zuciya ne. Yana cikin tunanin ne Ashraf ya shigo da kit ɗin a hannunsa, mika masa yana mai samun guri kusa da kan Amani ya zauna. Shi dai burinsa bai wuce kar Amani ta mutu ba. Duban siye yana sun koyar da kai cikin rashin gane me yake nufi. Ummi ta ce, Mansur, ban gane me kake nufi ba. Kamar ya zaka je ɗauko Zara? A cire zuciya sauke yana mai kallon su kana ya soma cewa, Ummi, akwai wata. Dago da kan da zai ne suka haɗa ido da Sara. Alama ta masa da ya shiru kafin ta zagayo ta gurin kunnensa tana cewa, kar ka faɗa kowa cewa ni ba mutum bace, saboda akwai hatsari kuma zai iya yiwuwa babu wanda zai yarda. Kai ya gida yana mai canza akalan zancen nasa ta hanyar cewa, Ummi, an gano inda Zara take ne. Wannan karin Daddy ne fara cewa, babana, tana wani gari ne? Kai ya ɗaga masa yana kallon Sara. Dafa kai tai tana cewa, ka ce tana Kogi State. Kai gida yana cewa, Daddy, tana Kogi State. Amma Mansur, zuwan ka kai ɗaya ba hatsari kuwa? A cewar Daddy. Insha Allah babu komai, ku taya ni da addu'a kawai. Sannan kuma zan yi kusan wata 1 zuwa 2 ba kwa gani na kafin tafiyar. Ya faɗa yana mai duban Mira wacce ta fara kuka. Ke, lafiyanki kuwa? Ya tambaye ta da mamaki. Yaya har wata 2 baka gida? Ta faɗa tana matsar kwalla. Ummi ce ta ce, Mansur, ina laifin sati 2, amma har wata 2? Duban Zara yana jiran ya ji me za ta ce. Ka ce masa zaka na zuwa duba su. Ka ce masa zaka na zuwa duba su. Ya ɗaka yana mai soma cewa, zan na zuwa duba ku insha Allah. Goge hawayen fuskanta Ummi ta yi tana cewa, yaushe za ka yi tafiyar? Gobe da rana. Ya faɗa a sanye. Daddy ne ya ce, Allah ya kai mu. Da amin suka amsa kafin ya musu sallama yana mai cewa zai je gidansu Samir don yi musu sallama. Da haka ya fita. Dukansu suna zaune a falon bayan ya gama faɗa musu cewa zai tafiya na tsawon wata 2, amma zai na zuwa duba su akai akai. Kuka mama ta fashe da shi tana cewa, kai ma yanzu Mansur tafiya za ka yi ka bar ni yadda auta ta tafi? Da sauri ya zo gurin ta yana cewa, mama, kuma addu'a. Insha Allah babu abin da zai faru. Wata 2 zan ina bincike sosai akan gurin kafin na shiga jejin. Amma man, kana ganin babu matsala? A cewar Samir.
Murmushi ya masa wanda bai kai zuci ba, kana ya ce, "Babu komai Sam, amma Mansur, da ka bari za su dawo da ita ai." A faɗar Abba. Abba, ba za su dawo da ita ba har sai na je na ɗauko ta. To Mansur, Allah ya maka jagora, Allah ba da nasara akan abin da aka je nema. Abba ya faɗa cikin sanyin jiki. Da amin suka amsa kafin ya musu sallama. Ganin ƙarfe 9n dare yayi, ya tashi shi da Samir suka fita waje. "Man, ka faɗa min gaskiya, na zaka je?" Samir ya faɗa yana bin sa da kallon zargi. Ajiyar zuciya sauke yana mace, "A gaskiya Sam, training zan je, kuma a cikin gidanmu. Don ko su Daddy ban faɗa musu ba. Sai kai da Umar kawai na faɗa mawa." "No wonder. Yanzu Mansur, ka zaɓa ka kai kanka zuwa ga halaka akan Zara? Wai hauka kake ne? Ka duba yadda ka koma mana, kwata kwata baka fita aiki. Kai kullum cikin magana Zara, haba mana man. Ka huta don Allah." Murmushin da ya fi kuka ciwo yana mai ciwar, "Sam, ba za ka gane ba ne. Ita ɗin ta koma rayuwata ne. Dole sai dai ita zan yi numfashi. Lallai man, yau na yadda ba kai kaɗai ba ne. Wata ya aljana za ta koya maka training ne? Ku zuba ido ku gani. A aljanin ma akwai nagari, akwai munafukai, amma na tabbatar Sara tana cikin nagarin." Yana kai ƙarshen maganar ya shiga mota ya fice daga gida. Ajiyar zuciya Samir ya sauke yana mai cewa, "Allah ya taya ka jagora." Da haka shi ma ya wuce gidansa da ke unguwar. To a cikin wani jeji mai ɗauke da duhu da abin tsoro, duk da ko rana ne amma duhu gurin yake. Babu ko kukan tsuntsaye bare kai tunanin akwai wasu halittun da suke rayuwa a ciki. Wani babban dutse ne a tsakiyar jejin, bayan shi kuma babu ko ciyawa a gurin. Ta cikin dutsen ne ake kuka wanda har sautin shi ya fito. Babu hanyar da zaka shiga ciki bare kai tunanin jin kukan waye ne. Zaune take cikin wani farin doguwar riga irin na princess ɗin nan, ga gashin kanta duk ya rufe fuskanta. Ta haɗa kai da kafa tana kuka mai sauti. Wata basamudiya ce ta taho gurinta tana wata iriyar dariya mai firgitarwa tana cewa, "Sarauniyar mu, ki tashi ki ci abinci ko kuma mu kashe mahaifiyarki." A rasane ta ɗago kai tana kallon su cikin ɗaga murya ta soma cewa, "No." Dariya suka fashe da shi. Wata daga cikin su ne ta zo tana cewa, "Sarauniyar mu, idan har kika ci abinci to tabbas ba za mu taɓa mahaifiyarki ba." "Ba zan ci ba." Dariya suka ƙara fashewa da shi suna mai tura mata kayan lambun kafin suka ɗauko wani crown suna mai ɗaura mata a kai. Ihu ta sa tana mai yasar da shi. A fasace ɗaya daga cikinsu ta ce, "Kar ki kuskura ki ƙara jefarwa." "Sai na jefar, sai dai ku abin da za ku yi kuma ku mai da ni gida." Dariya suka saka mata. Ɗayar na cewa, "Sarauniyar mu, muna girmama ki ne kawai saboda ke ce sarauniya." "Ba na so, kar ku girmama ni ɗin, kuma ni ba sarauniyar ku bace ehe." A razana ya farka da ƙarfi yana cewa, "Zara!" Ta gudu Ummi, Daddy da Mira suka nufo ɗakin sa har suna bangaje juna. Yana zaune a tsakiyar gado ya haɗa gumi. Suna shigowa Ummi ta zo gurin shi da gudu tana cewa, "Mansur, lafiya? Me ya faru?" Dai maganar tana dafa shi. Razana yana mai cewa, "Zara." Daddy ne so mu cewa, "Babana, me ya faru? A ina kaga Zara?" Wai goma goshin sa yana mai cewa, "Babu, kawai mafarki ne mai razanarwa. Amma ya Mansur, kai addu'a kuwa?" Mira ta faɗa sanye dan ita tausayi ke bata. Yau wata 6 cif kenan da batan Zara. Kai ya gida mata yana mai ciwon, "Nayi." "To ka tashi kai sallah sai ka kwanta, kaga yanzu kusan ƙarfe 12 na dare." Daddy ya faɗa yana mai kama hannun Ummi suka fita. Zuwa gurin shi Mira tai tana cewa, "Yaya, sai nake ganin kamar ba tafiya za ka yi ba, kawai ka faɗa ne, amma a gani na kamar akwai abin da kake shiryawa." A baza ta ɗauko kai yana kallon ta. Gida masa kai tai tana mai zama a bakin gado, kana ta ce, "Yaya, ko da kowa zai yarda cewar za ka yi tafiya, ni kan ba zan yarda ba." "Umar ne ya faɗa miki ko?" "Ya, babu wanda ya faɗa min. A ce duk shekarun da muka yi da kai ba zan gane halinka ba? Ke, ba na son hauka fa. Idan kin sha wani abu ne to ki dano man." Ya faɗa yana tsare gida. Dariya ta masa tana mai cewar, "Babu abin da na sha. Kawai dai na tambaye ka ne, kuma ni na san babu inda zaka je, kawai ka faɗa ne. Amma tabbas na san kana gari ko da baka gida. Abin da zan ce dai kawai shine yaya, Allah ya taimaka." Da haka ta fita daga ɗakin. "Mira, kaf gidan nan ke kaɗai ne kika san halina. Ko su Daddy ba su san halina kamar yadda kika sani ba." "Amin summa amin da addu'ar ki kanwata." Ne kowa ta tana cewa, "Amin ya man." Ta yi magana tana masa dariya. Tashi da sauri ta rufe ƙofar tana koma na ta ɗakin. Kai ya girgiza yana mai wuce toilet don ɗauro alwala. Sallah ya gabatar kafin ya doyi sosai kafin ya tashi jin kiran sallah asuba. Wuraren ƙarfe 12 ya fito da traveling bag. Kuka kawai Ummi ta fashe da shi lokacin da ta gan shi. Umar ne ya zo yana karɓan bag ɗin, kai ka rantse bai san komai ba. Mira kam juyar da kai tai tana dariya dan ita har yanzu bata yadda da cewa wai tafiya zai ba, kawai jin shi take. Zuwa yana rungumar Ummi, kuka ta fashe da shi tana cewa, "Allah ya ba da sa akan abin da aka je nema." "Amin summa amin Ummi." Da haka ya wuce gurin Daddy. Da sauri Daddy ya sa babbar rigansa yana goge hawayen fuskansa. Murmushi Mansur yana cewa, "Daddy, kai ma kuka kake?" "Haba babana, ta ya zan yi kuka? Kawai hawaye ne ya zubo." Murmushi ya masa yana cewa, "Daddy, a kula min da Ummi." Dariya Daddy ya masa yana cewa, "To babana." Duban Mira da yana mai cewa, "Auta barakiya ne? Cap, ai har airport zan raka ka." Ta yi magana tana dariya. Da haka suka nufo gurin mota. Shiga baya shi kuma Umar da Mira suna gaba. Da haka suka fita daga gidan. Duban sa yana mai cewa, "Umar, wai ina zaka kai ni ne?" "Airport mana." "Dala malam, kai parking." Ba musu kuwa ya parking a gefe. Duban Mira yayi kafin ya tsare ta yana cewa, "Idan na ji magana na a bakin wani auta, ki kuka da kanki kafin mu haɗu." Shiru tai tana jin sa. Duban Umar yayi sannan ce, "Umar, wai ba za ku fita ba ne?" "Ai mun tsaya sauraron huɗubar baba ne." Umar ya faɗa yana mai fita daga motar. Tsaki ya ja yana mai fita ya dawo mazaunin direba ya zauna. Duban sa yadda suka tsaya kamar wasu masu jiran sadaka. Hararun sa yana mai cewa, "Umar, ka mai da yarinya nan gida, kar ku tafi yawo." "To baba." Kai Umar ubanka munafiki kawai.
Dariya suka kwashe da shi. Mira na cewa, "Ya man, sai mun zo ziyara, a training mai kyau please." Girgiza kai yana mai kunna motar ya bar gurin. Sai da zagaya ta baya kafin ya buɗe gate ɗin gidan ya shiga. Kulle ko ina yana mai nufan falo. Sakin baki ya lokacin da ya ga falon empty, babu ko carpet bare kai tunanin chairs. Babu ko carpet bare kai tunanin kujeru. Bare kai tunanin kujeru. Jiya ta ce, "Idan ka gama kalle kallon sai ka zo mu fara." Da sauri ya juyo yana kallon ta. Tana sanye ne da farin riga da wando burgujeje, rigar ta goyi na akwai igiyoyi. Haka kuma wandon. Kallon Zara kawai yake mata. Tsaki ta ja tana mai cewa, "Idan zaka tsaya kallo na kuwa babu abin da zaka yi. Babu abin da zaka yi. Gwara ma kai saurin cire na a matsayin Zara, ka mai da ni a matsayin Sara." Kai ya gyaɗa mata yana mai ajiye bag ɗinsa kafin ya fara ƙoƙarin cire riga. "Mansur, ni fa ba matarka bace. Ya kamata ka shiga ɗaki ka canza kaya." "To ai duk abu ɗaya ne. Zara da Sara daban." Ta yi magana tana nuna masa hanyar ɗakin. Wucewa yana mai shiga ya canza kaya ɗin. Wucewa yana mai shiga ya canza kaya, riga da wando ya saka, amma wandon irin suwaga ne kana ya fito. Kallon sa dai ta ce, "Mansur, ba fa party za mu je ba. Ka kalli shigar da kai kamar wanda zai je shan ice cream da budurwarsa. To wani kaya kike so na saka?" Wurgo masa wani kaya tai akan ya cafke. Wurgo masa wasu kaya tai akan ya cafke sai faɗi ƙasa. A cire zuciya ta sauke tana cewa, "Akwai aiki kafin ka koya. Kwaman cafke kaya ma? Kwaman cafke kaya ma ka gagara?" Ɗauka yana mai shiga ɗaki ya canza. Sak irin nata ne amma nashi baƙi ne kaɗan. Amma nashi baƙi ne kayan. Kallon sa tai tana cewa, "Za mu iya farawa ne?" "Eh," ya ce mata. Wurgo masa wata wuƙa tai da sauri ya cafke yana dubanta da mamaki. Gyara tsayuwarta tai tana cewa, "Zan nuna maka yadda za ka yi faɗa ne har sai ka koya kafin za mu je steps na gaba. Dama steps uku ne, steps one. Dama steps uku ne. Step 1 wanda zan koya maka yaƙi da kuma tsalle-tsalle. Step 2 kuma akwai wanda za mu faɗa sosai. Kuma kar ka ji tsoron farmaka na. Step 3 kuma ni zan farmake ka. Idan ka bari na ci nasara to ba za ka iya training ba." Gyaɗa mata kai yayi yana mai kallon yadda ta fara. Sakin baki yana kallon yadda take zuba tsalle, abin kamar a fim yake gani. To yau sati 2 kenan tana nuna masa yadda zai na koyan yaƙi. Wurga masa kibiya tai, da sauri ya ɗaga ya tsalle. Da sauri ya ɗaga tsalle ya cafke. Da sauri ya daga tsalle ya cafke. Dariya ta masa tana cewa, "Yau mun yi sati 2 da kwana 1 ina nuna maka yadda ake yaƙi ko?" Murmushi yana mai sauraron ta. Ci gaba da magana ta, "Yau za mu fara tare. Dama shine step na biyu." Gyara tsayuwa yana mai cewa, "Mu fara. Kar ka ji tsoron farmaka na, haka kuma ba zan ji tsoron farmakan ka ba." "Ok," ya faɗa yana mai gyara kayan jikinsa. Wurga masa wuƙa ta yi irin dogayen nan, da sauri ya cafke yana mai tunkara ta gadan-gadan. Da gudu ta daga tsalle tana juya ta bayansa, Bashir shi ma ya juya yana tarar wukan da ta yi saitin kansa da shi. Haka suka yi ta yi, sai ya zo zai nasara sai ta hana shi. Ita ma sai ta zo da gudu za ta yasar da shi. Ita ma sai ta zo da gudu za ta yasar da wukan shi, sai ya yasar, sai ya saurin tarewa. Tun tana zaton za ta yi nasara har ta fara bar masa yaƙin. Idan ka ga Mansur yanzu sai kai mamaki saboda jikinsa duk ya wani mummurɗe kamar wanda yake shan training. Yana zaune a falon kan wani kujera guda ɗaya da ba cire ba falon ya yi kyau, ya haske, ga wani jikin da ya ƙara. Tea yake sha yana taɓa sajensa. Kallonsa kawai take gani yadda ta saduda. Kallonta kawai yake ganin yadda ta saduda. Murmushi yana mai cewa, "Har kin gaji?" Wani banzan harara ta balla masa. Wani banzan harara ta balla masa. Murmushi yana ci gaba da shan tea ɗin. Kafin ya ankara ta sa gudu, da sauri ya ciro wukan yana tokare ta. Murmushi yana cewa, "Ba za ki taɓa min wayo ba. Bayan duk na koyi wani style da ake so." Hura hanci ta tana mai ja baya. "Yau wata 1 da sati 3 da nake koya maka training. Sauran sati ɗayan ya ishe ka. Sauran sati ɗayan ya ishe ka ka koya addu'o'in tsari kafin shigar ka jejin." Kafin shigar ka jejin, ta yi magana tana juyawa ta tafi. Saura sati 1 kenan auren Mira da Umar. Yau saura sati 1 kenan auren Mira da Umar. Saura kwana 2 ajiyar saura sati 1 kenan auren Mira da Umar. Saura kwana 2. Ajiyar zuciya ya sauke yana tashi ya wuce ɗakinsa. To yana zaune a kan sallaya yana ta addu'o'i, ya tara littattafan addini babu adadi, kowanne kawai in ka duba addu'o'in tsari yake a ciki. Ya maida abin zai bashi wahala ne, sai gashi duk wani addu'a inda na tsari ne ya iya. Tashi ya daga kan sallayan, ta madubi ta hange shi, murmushin gefen baki yana mai cewa, "Alhamdulillah, yau mun gama." "Ka dai gama," ta faɗa tana hura hanci. "Ok, na gama," yayi maganar yana fita daga ɗakin.
Sai ka shirya, nan da sati ɗaya zan kai ka jejin, saboda ni ba za su bari na shiga ba. Saboda ni ba za su bari na shiga ba. Ta yi magana tana juya za ta tafi. Ta yi magana tana juya za ta fita. "Okay, second wife," ya faɗa yana dariya. Da sauri ta juyo tana kallon shi, kana ta murguɗa masa baki ta fita, saboda yanzu ta gane Mansur neman magana ne da shi. To, an yi biki har waɗansu sun fara tafiya, amarya Mira ta tare a gidan Umar ɗinta. Babu babban abokin ango, babu yayan amarya. Idan mutane suka tambaya sai su ce ya tafi honeymoon ne shi da matarsa. Honey yayi mai gadi ya wangale masa gate, shigo da mota yana ganin yadda gidan ya canza masa na kwana kaɗan ɗin da yayi. Da sauri security ya zo yana buɗe masa ƙofa, murmushi ya masa yana fitowa daga mota. Kana ya fara taka zuwa main falo. Babu kowa a falon, da alamun an watse. Sallama yayi, da alamun an watse. Sallama yayi wanda ya sauka akan kunnen Daddy da Ummi. Babu kowa a falon. Da sauri suka fito a tare, Ummi ce ta dube shi na wasu seconds, kana ta tako gurin da yake tana shafa fuskansa. Murmushi ya mata yana cewa, "Ummi, ko na canza ne?" Rungume sa tana sakin kuka. Babu wanda ya hana ta har ta ida kukanta din kafin ya ce, "Ummi, me ya faru?" Dariya Daddy ya musu yana cewa, "Ta ga ka koma sadauki ne ai." "Daddy, har na canza ne haka? Na ji ka ce sadauki." Yayi maganar yana duba jikinsa. "Ai babana, da na ganka saura kaɗan na gudu, kawai ƙarfin hali ne irin na maza, irin na mazajen jiya. Amma maganar gaskiya na so guduwa," a cewar Daddy cikin dariya. Ƙarasuwa falon suka yi, kana suka zauna. Ummi ce ta sake duban sa kafin ta ce, "Mansur, ni kam ina ka je ne?" "Ummi, ina cikin garin nan fa." "A ina ka zauna har aka yi auren ƙanwarka baka zo ba?" a cewar Ummi. "Ummi, ki bar zancen nan kawai." Yayi maganar yana wani turo baki. Dariya Daddy ya musu yana mai cewar, "Ba zan shiga tsakaninku ba, kun fi kusa." So sakiya yana mai cewa, "Daddy, Ummi, nan da sati ɗaya. Daddy, Ummi, nan da sati ɗaya zan je ɗauko Zara." Har suna haɗa baki gurin cewa, "Allah ya kai mu." Murmushi yana mai cewa, "Amin, amin summa amin." Da haka ya tashi don yin wanka. To, suna zaune a falo ya shigo da sallama. Safwan da ke facing ɗinsa ne ya saurin tashi yana mai cewa, "Ya man." Da sauri suka jiyo. Samir ne ya zo da sauri yana rungumar sa. Abba da mama kam, Abba da mama kam sakin baki suka yi suna kallon ikon Allah. Safwan ne ya sake murza idanunsa ya buɗe, ganin shi da ganin eh da gaske ne Mansur ɗin ne ya sa shi cewa, "Ya man, ka ga yadda ka koma kuwa? Ni na mai da wani ni na sha wani sadaukin ne ai." Karafa mama ta ce, "Ni ma dai abin da nake son tambaya kenan. Sai na ga kamar ka canza." Murmushin gefen baki yana mai cewa, "Abba, ina wuni? Ummi, ina yini?" Amsa suka yi kafin ya samu guri ya zauna yana cewa, "Mama, yunwa nake ji." Yayi maganar yana wani bata fuska. Yayi maganar yana wani bata fuska. Murmushi mama ta yi tana mai tashi, kana ta ce, "Kamar na san zaka zo na dafa abincin da ka fi so." Daɗi ne ya nufe shi. Daɗi ne ya rufe shi yana mai tashi ya bi bayanta yana cewa, "Mama, alal kika kenan?" Samir ne ya ce wash. Samir ne ya ce, "Washi akai, ni kan bazan ci ba, idan ka gama sai ka zo mu je gidan Umar, dama na ce masa yau zan zo." "Ai sai ka ce zaka je. Ai kai ka ce zaka je, ni kan bayar ba. Sai Zara ta dawo." Ya kai ƙarshen maganar yana kai loma baki. Bayan ya gama ci ne suka ɗan taɓa hira, har yana gaya musu zai je ɗauko Zara nan da sati ɗaya. To masu sauraro, bara mu dakata nan kafin mu jira zuwan sati ɗayan mu gashin ta yaya za a ɗauko Zara daga wannan jejin. Shin kuma jarumtar da aka koya masa ya zama sadauki zai aiki da ita, da kuma suwa zai haɗa a wannan dajin? Sara takan taimaka masa ko shi zai yi dambarwarsa? Masu sauraro, mutara cikin kashi na 10 kenan. Ƙaƙa ƙara ƙaƙa za mu ji yadda za ta kaya. Ko dai ku kasa ku tsare ku raka ku jira a cikin wannan tasha ta mu ta Sabuwar Mujalla tare da ni Nabilan Silab Antin SNS. Da wannan nake mai ciwon salam, mun gode.